Kaza, to shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da kaza kuma yana da kaza, komai ya tattara a cikinsa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam al-Busairi rahmatullahi ta'ala alaihi yake faɗa mana cewa wato ayoyin annabawa gabaki ɗaya sun zo kuma sun dirsashe sun tafi, amma shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nan, ayatuhu baqiyatun mustamirratun ila an yarsallahu al-ardu wa man alaiha, ya wato abadal abidin, har abadan abada. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ayoyinsa da darajarsa suna nan babu yankewa, babu kuma karewa. Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu a wannan gaba ya ci gaba da cewa nabda'u bil farqi baina maqamihi wa maqamil khalili. الخليل مقامه أن طمع في المغفرة بقوله: والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. والحبيب مقامه في ذلك: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. والخليل مقامه الطلب، قال: ولا تخزني يوم يبعثون. وأوطي الحبيب من غير طلب يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. والخليل قال: واجعل لي لسان. والحبيب: ورفعنا لك ذكرك. والخليل: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. والحبيب: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. والخليل قال: حسبي الله. والحبيب: يا أيها النبي حسبك الله. والخليل قال: إني ذاهب إلى ربي سيهدين. والحبيب: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا، إلى غير ذلك. Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya fara jawabi akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shi da kakansa annabin Allah Ibrahim kenan, wanda yake shi Annabi Ibrahim bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani mai darajarsa a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake bin masa a daraja Annabi Ibrahim. Bayan Annabi Ibrahim sai annabin Allah Musa, bayan Annabi Musa sai annabin Allah Isa. Na'am. To bayan Annabi Ibrahim sai annabin Allah Nuhu, bayan Nuhu sai Musa, bayan Musa sai Isa. To haka al'amari yake. To sai radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana cewa nabda'u, za mu fara, bil farqi, da rarrabewa, baina maqamihi, tsakanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa maqamil khalil, da matsayin kuma annabi wato Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yace al khalilu maqamuhu, ya ce maqamin annabi wato Annabi Ibrahim shine an tami'a, shine yayi kwaɗayi, bil magfirati, cewa Allah ya gafarta masa, bi qaulihi, da faɗinsa da yake faɗi a cikin Alƙur'ani kamar yadda Allah ya ba mu labari cewa wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, cewa da wannan wanda nake kwaɗayin an yaghfira li, ya gafarta mini, khati'ati, kuskure na, yawmiddin, a ranar tashin alƙiyama. Wato shi annabin Allah Ibrahim ya nema ne, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala, yana tadarru'i fi khushu'in wa khudu'in akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa wato kuskurensa a ranar tashin alƙiyama. To shi ka gani ma yayi. To sai mu tsaya mu ji ya shi kuma aka kare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake faɗa mana wal habibu, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da yake habibullah, maqamuhu, matsayinsa, fi zalika, kawai sai muka ji faɗi Allah yake masa, yana ce masa: inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Yake cewa inna, lallai mu, ya Muhammadu, fatahna laka fathan mubinan, mun yi maka wato fatahi, fatahi wanda yake mabayyani, liyaghfira laka Allah, cewa wato Allah ya gafarta maka, ma taqaddama min zambika, wato abin da ya gabata na zunubin ka, wa ma ta'akhkhar, da abin da ya jinkirta. Wato shi ma'aikin sallam faɗa masa Allah yake yi. A wajen malamai na Qur'ani suna cewa a duk lokacin da kaji Allah ya ce inna, to a magana ne ake yi na alkhairi, wato abin alkhairi ne zai biyo baya. Kamar yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ce inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. To wato yana maka yara ne akan cewa abin da zai zo baya alkhairi ne. Inna sanulqi alayka qawlan saqila, shi ma duka haka dai. To gashi kuma a nan wajen inna fatahna laka fathan mubina. To wato shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗi cewa a nan wajen ya gafarta masa zunubansa. To wani zunubi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake da shi bayan kuma an ce mana ma'aiki sallallahu alaihi?